AS Africa News. Masu sauraro, barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci, ga mu tare da muhimmin rahoto. Hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta ce za ta gurfanar da tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El Rufa'i a ranar 25 ga Fabrairu, bisa zargin aikata laifukan yanar gizo da kuma ƙarya tsaron ƙasa. A cewar hukumar, ana zargin El Rufa'i da ƙarya dokar hana laifukan yanar gizo ta shekarar 2024 da kuma dokar sadarwar Najeriya ta 2003. A tuhuma ta farko, DSS ta ce a ranar 19 ga Fabrairu, yayin wata hira a shirin Prime Time na tashar Arise TV, El Rufa'i ya bayyana cewa shi da wasu abokan aikinsa sun yi kutse tare da sauraron wayar mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, Nuhu Ribadu, ba bisa ƙa'ida ba. Hukumar ta ce wannan zargi na ƙarƙashin sashen na da 12 janyi 1 na dokar Cyber Crimes Prohibition, Prevention da sauransu gyaran 2024. A tuhuma ta biyu, an ce tsohon gwamnan ya amsa cewa ya san kuma yana hulɗa da wani mutum da ya yi wannan kutse, amma bai kai rahotonsa ga hukumomin tsaro da suka dace ba. DSS ta ce wannan ma ya saɓa wa sashen na 27 na dokar Cyber Crimes da aka gyara a 2024. A tuhuma ta uku, DSS ta zargi El Rufa'i da wasu da har yanzu ba a kama ba da cewa sun yi amfani da wasu na'urori ko tsarin fasaha a shekarar 2026 a Abuja, wanda ya jefa tsaron ƙasa cikin haɗari tare da haifar da fargaba a tsakanin 'yan Najeriya. Wannan zargi na ƙarƙashin sashen 131 na dokar sadarwar Najeriya ta 2003. Hukumar DSS ta ce ta jingina tuhumomin ne kan bayanan da tsohon gwamnan ya furta yayin hirarsa a ranar 19 ga Fabrairu. Zuwa yanzu babu cikakken martani a hukumance daga El Rufai dangane da waɗannan zarge-zarge. Masu sauraro, ku ci gaba da kasancewa tare da AS Africa News domin samun sabbin bayanai kan wannan lamari.